Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Bisa al'ada, wannan shiri ne wanda a kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyin da ake turo mana ta shafin na zumunta, sa'an nan ya yi duba na tsanaki akan ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari da ake ba mu. Idan ba a manta ba, mun tura da tambaya cewa wani irin taka rawa ko kuma tasiri shirinmu na Gari Ya Waye ya ga ku masu kallo. Kun turo mana tambayoyi da ƙorafe-ƙorafe haɗa da shawarwari. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin amsa tambayoyin da aka turo mana da kuma kira ko kuma duba na tsanaki akan irin ƙorafe-ƙorafen da aka turo mana. Amma kafin mu fara wannan, yanzu za mu nuna muku yadda ma'aikatanmu suka yi tattaki suka je garin Dawakin Tofa domin ganin yadda ake tuya, ake ƙera tukunyar ƙasa wadda ake girki da ita, wadda ake yin shanya da kuma wadda ake yin waina. Don ganin soya waɗannan, a ɗan biyo mu.
Sunana Simon Ibrahim daga jihar Gombe. Ni ne nake ɗaukan sauti a wannan program ɗin.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Sani Kwamfuta. Kuma a wannan gurin a yau ni cameraman ne. Wato ni ne nake ɗaukar hotunan wannan program da muka zo yi na waiwaye a yau a Dawakin Tofa.
Eh to, a nan kan mun samu challenge da yawa don na yi ƙoƙari in reducing gain ɗina don kar mu ɗeba ambience da hissing background. Amma dai to ka san dai akwai abin da Bature yake ce different environment have different parameters. So mun dai lallaɓa dai a samu dai a lallaɓa kar a tafi dai ba tare da an gama aikin ba.
Gaskiya recording a irin wannan yanayin na yau, musamman lokacin damina, ka ga sai kana aiki za ka ga rana ta ɗauke sai ta zo. To ni dai in ni ne yanda nake yi, akwai wani abu da muke ce masa filter a jikin kamara. To in na tashi, saboda kowane yanayi akwai filter da yake amfani da shi, musamman professional camera irin namu waɗannan, kakan yi amfani, tana zuwa ne da filter guda huɗu. To idan misali zan yi amfani da ita kaman a waje haka a yanzu yanda muke aikin, filter 2 na sa. To zan yi la'akari da ko da dama ai ranar tana ɗaukewa tana dawowa, to in na sa 2 ɗin, ko da ta ɗauke, zan yi tunani in yi setting ɗin da na san cewar a wannan yanayin da na saita kyamara, ko da ranar ta ɗauke, mutum zai ɗan yi duhu, amma duhun ba zai sa wai hoton ya canja yanda zai lalace ba. To haka nake ƙoƙari in yi, kuma cikin ikon Allah ina samun abin da nake so.
Gaskiya ba ni da doubting, the only doubt da nake da shi shine ni mutum ne wanda I am shy person. Ban cika magana ba, ko na san abu wani lokaci za ka ga na yi kamar ban sani ba, don ban cika son surutu ba. To akwai yara dai, ban iya in ga na musguna ma wani. Ina ga kamar ina gaya musu abin da za a yi ma su ga kamar musguna musu nake yi. So a don haka nakan managing in zo in setting parameters ina daidai don inda za a samu clarity without distortion.
Masu kallon mu, yanzu kuma fili ne wanda zan haɗa ku da shugaba jami'i wanda shine shugaba waɗanda suke gudanar da shirin na Gari Ya Waye, wato wanda zai amsa tambayoyin da ku turo mana a tambayoyin da muka muku akan irin tasiri da koyuwa da kuma karatu da ƙaruwa da kuka yi a cikin shirinmu na Breakfast, wato Gari Ya Waye. Wannan ku ba wani ba ne ba illa Salisu Ma'azu, wanda shine zai amsa tambayoyin da kuka turo mana. Nura Ahmad Zaria ya ce gaskiya mun koya abubuwa masu yawa, kamar sana'o'inmu, muna ganin yadda mutane suka sha gwagwarmayar rayuwa suka samu ci gaba. Babban Zaure yana koya mana haƙuri har ka cimma burinka, saboda za ga mutum ya sha wuya a makaranta, ya sha wuya a wurin neman aiki da dai sauransu.
Malam Nura Ahmad Zaria, na ji daɗin wannan sharhi da kuma gudunmawa da kai akan shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye, musamman inda ka taɓo babban zaure da kuma sana'o'inmu. Kuma dama kamar yadda ka faɗa, manufar shirin babban zaure shine dama ya zaburar da matasa su ga irin gwagwarmaya na waɗanda suka taka wani tsani a rayuwarsu, irin gwagwarmayar da suka yi, faɗi tashi da suka yi. Dan da yawan matasa sun ɗauka mutum kawai dare ɗaya Allah yakan yi bature.
Shi yasa muke kawo irin waɗannan mutane mu tattauna da su don ku ji irin faɗi tashi da suka yi, wahala da suka sha a rayuwarsu da tsuguni tashi da aka yi, don ya zama darasi a gurin matasanmu su ma su gane cewa duk wahalar da ka sha a rayuwa wani lokaci Allah zai kai ka wani mataki da baka taɓa tunanin za ka taka ba. Shi kuma shirin sana'o'inmu shine dama ya nusar da matasanmu cewa kada su kasance masu zaman banza. Ya zama cewa ko yaya ka zama kana da wata sana'a da kake yi, in baka san wannan sana'ar ba, manufar shirin shine ya buɗe maka ido akan waccan sana'ar. Ta nan in baka samu ba, ta nan za ka iya samu. In baka samu ta can ba, to ta nan za ka iya samu. Ya zama dai ko da yaushe matashi zuciyar shi a cike take da abubuwan yi, kada ya zama a zaune gari banza. Mun gode Malam Nura Ahmed Zaria.
Shi kuwa Kawu 80 Ƙoƙi daga Kano cewa ya salam, a gaskiya shirin zamantakewa ina jin daɗinsa saboda yana nuna mana yadda za ka zauna da mutane a ko'ina a kuma kowace irin mu'amala. Shi kuwa Prince Suleiman na Gudu cewa ya salam, fatan alheri Arewa 24, shirin ku na zamantakewa shine shirin da ke kan gaba, don shine shirin da ke koya mana yadda za mu zamantakewa da abokanmu da muke tare da su, don da muke harkoki da su nan gida da na kasuwa. Mun koyi abubuwa da yawa wanda ta sanadin wannan shirin ne. Allah ya saka da alheri.
Malam Prince Suleiman na Gudu da kuma Kawu 80 Ƙoƙi, mun ji daɗin wannan gudunmawa da kuka turo mana. Mun ji daɗin yadda kuka yabi shirinmu na zamantakewa, kuma da yadda kuka nuna mana cewa shirin ya amfanar da ku musamman wajen zamantakewa na kasuwa, na gida da kuma abokanan zama. Mun ji daɗi da dama manufarmu kenan ku ku fahimci haka kuma kun fahimta. Wannan shine babban saƙon da muke ɗauke da shi gare ku. Tunda kuma kuna iya fahimta to alhamdulillah. Da fatan nan gaba za ku ci gaba da rubuto mana irin waɗannan abubuwa da kuka rubuto mana na yabo da kuma hamdala da kuke yi na nishaɗantar da ku da muke yi da ilmantar da ku da kuma sanar da ku wasu abubuwa da ba ku sani ba. Mun gode.
Ibrahim Sani Katsina cewa ya abi doka shiri ne da nake sanin 'yancina kuma nakan kiyaye wasu abubuwa da da nake yi da ban san laifi ba ne. Nura Muhammad Adam Kano cewa ya salam, ni dai abi doka a zauna lafiya shi ya fi gamsar da ni. Abubuwan da ya kamata a ce sai na je makaranta zan san su, sai gashi zauren Arewa 24 ina gidana a gaban talabijin ina ɗaukar karatu. Gaskiya kun cancanci a yaba muku ta kowane fanni. Allah ya taimake ku a duk al'amuranku na rayuwa. Arewa, arewa, arewa.
To Malam Ibrahim Sani daga Katsina da kuma Nura Muhammad daga Katsina, saƙonku na da ya shafi abi doka ya zo hannunmu, inda kuma kuke ko kuma in ce kuke jin daɗin shirin, inda har kuka ce Malam Nura Muhammad ne ina ga zan iya tunawa da ya ce yakan san abubuwa da yawa yana zaune a ɗakinsa inda ya kunna akwatunan ko kuma akwatin talabijin ɗinsa, wanda gaskiya hakan ba ƙaramin abu ba ne, sai kamar yadda ya faɗa sai ya je makaranta ko wani gu zai samu wannan ilimin, amma kuma yana zaune a cikin ɗakinsa ya samu wannan. Kuma dama Malam Ibrahim da Malam Nura, ina mai farin cikin ce musu wannan shirin dama manufarsa dai ya ilmantar ne, ba nishaɗantarwa ba kuma ko ilimi ne tsantsa za a ɗauka kamar wanda za a je makaranta a koya. Amma kuma Arewa 24 sai ta kawo muku wannan ilimin har cikin gida, har ɗakinka, har kan gadonka kana kwance za ka san abubuwan da ya kamata ka yi akan doka, yanda za ka kiyaye hakkin dokan, ba don komai ba sai don ka zauna lafiya. Daga sunan shirin ma na tabbata kowa zai gamsu cewa in dai ka bi doka to za ka zauna lafiya. Haka zalika kuma ina muku wani albishir da cewa shi wannan shiri na abi doka daga nan gaba kaɗan insha Allahu za ku na iya turo mana saƙoƙunanku ko kuma in ce abubuwan da kuke ga ya kamata a tattauna a kai sai mu baje, ko kuma wani abu da ya shafi kotu da baka sani ba kake so ka sani, duka za ku iya turo mana nan gaba kaɗan insha Allahu, inda su baristocin da muke tattaunawa da su za su ilmantar da ku sosai, haka zalika kuma su gaya muku yanda abin yake. Mun gode sosai, da fatan kuma ku makallan gari ya waye ne, ko in ce masu kallon gari ya waye ne, ba a bi doka a zauna lafiya kaɗai ba. Mun gode sosai.
Shi kuwa Aliyu Abubakar Abuja Bala cewa yi gaskiya shirin ku na lafiya jari yana matuƙar burge ni, Saboda na fahimci yadda zan kare kaina daga kamuwa da cututtuka da ni da iyalina.
Aliyu Abubakar Bala daga Abuja, mun gode da wannan yabo da kuma ilmantuwa da kake yi da shirinmu na Lafiya Jari. Wai Hausawa suka ce lafiya uwar jiki, kuma lafiya in babu ke babu mutum gaba ɗaya. Shirin Lafiya Jari dai kamar yadda ka sani shi shiri ne da dama ya ta'allaka wajen kawo muku yadda za ku tafiyantar da lafiyanku. Idan cuta kaza ta same ku, ga yadda za ku je, wanda in asibiti za ka je na tabbata kafin ma ka samu ka ga likitan zai ɗauke ka makonni ko kuma watanni, musamman likitocinmu na asibitin koyarwa. To amma da shiri shi wannan shiri na Lafiya Jari yakan kawo muku su manya-manyan likitocin na har akwatunan talabijin ɗinku da ke cikin gidajenku, inda sukan yi bayani akan cututtuka da dama. Na san wataran in ba a taɓa cutar da take damun ka ba, wataran za a taɓa. Mun gode sosai. Daga ƙarshe nake cewa mun gode da kallon shirin Lafiya Jari da kake yi da kuma kasancewa da kake yi da tashar Arewa 24 a kowane lokaci.
To masu kallon mu, sannun ku da shan kallo. Yanzu kuma lokaci ne da za mu amsa irin tambayoyin da aka turo mana, waɗanda za a ga wanda ya turo mana tambayar sannan kuma a ga wanda ya bashi amsa. Don haka a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Faisal Garba Halliru. Ina aiki da NYSC, sannan ina zama a Tudun Maliki kan Zoo Road. A hakika an samu ƙaruwa wajen taimakawa mutane sanin mu'amala a irin shirye-shiryen da ake yi a wannan gidan TV. Na kamar misalin wannan dokoki ɗin da ake bi bin ƙa'ida. Abu ne na mu'amala wanda yana da muhimmanci sosai a rayuwarmu. Kuma sai kamar wajen irin wannan ne mutane suke ƙaruwa, suke sanin me ya kamata su yi wajen ganin shirye-shirye irin waƴannan. Allah ya taimaka. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Sani Isa Umar, popularly known as Sani King. A gaskiya Arewa 24 ba mu da abin da za mu ce musu sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda akwai wasu challenges na rayuwa wanda a zuwan wannan tasha ta Arewa 24 na ga yanzu kusan yawancinsu ma mutanenmu ba sa yin su ko kuma sun kama su hannu biyu. Alal misali, kamar shirin da suke na daga masana'antunmu, wannan shirin duk ran da za a yi wannan shiri ina zama duk abin da nake zan yi ƙoƙari na bari saboda ina ƙaruwa 100% akan wannan shirin. Saboda ni mutum ne wanda yake abin da na taso nake yi kenan right from the word go har izuwa yanzu. Duk da na samu aiki, ina aiki a Jigawa, amma wannan shirin daga masana'antunmu ina ƙaunarsa kuma ina ji. Dalili na farko da na ce wannan shiri yana da kyau, kuma ba wai ni kaɗai ba ma duk wani matashi ya mai da hankali ya tsaya ya ringa kallon wannan shiri shine za ka ga abubuwa da yawa wanda yake kana da dream a kai, wanda za ka ga wani shi already ya yi nisa a cikinsa. So za ka ga irin points da wasu hint wanda ya kamata a ce ka san su. Ga misali yanzu za ka ga ana bin matasanmu har izuwa gidajensu, har izuwa ɗakunansu da irin achievement da suka samu na rayuwa. A ɗauko a nuna ma kai yanzu mai kallo, ba abin da zai ƙara ma ƙaimi ba ne ka san cewa sana'a riƙe ta yana da muhimmanci. Saboda haka ina so na shawarci 'yan uwana matasa game da sana'a. Ni a gaskiya a duk shirin da Arewa suke sana'a, shirin da ake na sana'a da kuma shirin da ake Hausa hip hop, Allah dai ya biya Nomis G da kuma A Style. Kuna yin abin da ya kamata. That is the kind of people da muke buƙata, ba ma wai a Kano ba, a Najeriya ma gaba ɗaya.
To, assalamu alaikum. Ni sunana Nuruddin Amin Adam. Ina zaune a unguwar Shagari Kwatas kuma ina kasuwanci na a kasuwar Sabon Gari. Gaskiya Arewa TV muna kallonta kuma tana faɗakar da mu dangane da shirye-shiryensu da suke yi irin su Gari Ya Waye. A cikin shirin Gari Ya Waye muna kallon shiri irin su Harshe Na da dai sauransu. So gaskiya ni babban shirin da ya fi faɗakar da ni a cikin wannan shine Harshe Na, domin Nakan ƙaru a cikin yarena na Hausa. Nakan samu yanayin yadda mutum zai magana na karin magana da yadda za a feɗe kalma da sauran bayanai.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Tasiu Ilyasu Husaini. Wannan gidan TV na Arewa 24 muna jin daɗin shirye-shiryen da suke gabatarwa, musamman shirin Gari Ya Waye, wanda a cikinsa suke gabatar da shiri na Lafiya Jari. Wannan shiri na Lafiya Jari yana matuƙar tasiri a zakatan al'umma, kasancewar shiri ne wanda ake bayanin yadda cututtuka suke da kuma waɗanne irin magunguna za a samar domin warkar da waɗannan cututtuka da kuma yadda cuta take tun daga tushe. To wannan shiri da ake yi yana da kyau mutane su dinga saurara, kasancewar lokaci yayi da cututtuka suka yi yawa. To amma wannan shiri cikin taimakon Allah da Arewa 24 suke gabatarwa yana wayar da kan al'umma su san cewa ma shin wace irin cuta ce da kai, yaya kuma za ka nemi maganinta, shin wannan cutar da kake da ita wane mataki ta kai, yaya kuma za ka yi ka iya datse wannan cutar idan ta yi yawa, in kuma bata yi yawa ba yaya za ka yi ka kare kanka, ko kuma a'a baka da ita. Saboda haka wannan shiri na Lafiya Jari yana da matuƙar tasiri a cikin wannan shiri da Arewa 24 suke yi, kuma muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV, Allah ya ƙara musu matsayi, Allah ya ƙara bunƙasa su a wannan ƙasa da duniya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
A cikin tashar akwai wani shiri da ake yi, Biki Bidiri. A gaskiya wannan shirin yana burge ni matuƙa, saboda a wannan shirin ne za ka ga ana nuna bukukuna kala-kala irin na ƙasashe daban-daban, kamar irin su Nijar, irin su garuruka dai ga su nan da sauransu.
Ni suna na Musbahu Muhammad, ɗan jihar Kano wanda ke zaune a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina aiki a ma'aikatar lafiya ta ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ni ma'abocin kallon wannan tasha ce ta Arewa, musamman ma shirye-shiryen da suke gabatarwa na Gari Ya Waye. A cikin shirye-shiryen da suke gabatarwa akwai shirin Abi Doka. Shirin nan na Abi Doka yana matuƙar ƙawatar da ni kuma yana ilmantar da ni, saboda me ya sa mutane da za su bin doka su bi doka. Wanda ya mance yanda ake bin wasu dokoki, to wannan shiri yana ilmantar da shi, yana ƙarar da shi cewa idan mutum ya bar wata hanya to ya saka shi a hanyar da zai riga ya bi. Kaga an riga an samu ilimi kenan.
Sunana Maimuna Ibrahim Bako daga Tudun Maliki. A shirin Gari Ya Waye Arewa 24, shiri biyu ne yake burge ni, Lafiya Jari da kuma Biki Bidiri. A Lafiya Jari kuna koya mana yanda za mu ɗauki lafiyan jikinmu, shi kuma Biki Bidiri ɗaiɗaiɗai muna koyuwa yanda ake style da kuma yanda amare suke shigansu.
To masu kallon wannan kenan. Yanzu kuma lokaci ne wanda zan ƙara mai da ku ku ƙara kallon yadda ma'aikatanmu suke aiki tuƙuru ka'in da na'in domin ɗauko muku hoto mai motsi mai kyau da kuma murya mai kyau wanda muke kira da suna Bayan Fage, domin ganin cewa waɗannan kuɗan biyo mu.
To daga farko sunana Muktar Haruna Aminu. Nan Dawakin Tofa ne. Dawakin Tofa ma'ana inda ake kira matoya ta tukwane. Inda kamar idan an yi ginin tukwane, to a nan ne ake zuwa kamar mataki na ƙarshe na yin hankar nan ta ginin tukunya. Bayan magina sun gina, ma'ana mata, duk da dai wasu mazan ma sukan yi, to nan ne ake kawo tukunyan nan a zo a toya ta, ma'ana kamar mataki na ƙarshe kenan. To na'am, kamar wannan shiri wani abu ne wanda yake nuna abubuwan da kake da shi tun kafin zuwan Turawan Yamma, ma'ana abu da aka gada iyaye da kakanni. Hankar yin tukwane a ƙasar Hausa abu ne wanda ya samu tsohon lokaci. Kusan za a ce an fara tukwane tun kusan da mutane suka fara cin abinci ko mutane suka fara dafa abinci.
Da yake mun zo nan matoya inda bayan an gina tukwane a nan Dawakin Tofa sai ake zuwa a gasa su su zama tukunya, dan da ba sunansu tukunya ba. To sai ya kasance shi da presenter ɗin da muke tare da shi na program ɗin da daraktan sai suka nuna cewa suna buƙatar a ɗauki aerial view, kamar a ce overview na daga sama na wajen gaba ɗayan shi a gan shi duka. To akwai ƙarancin inda mutum zai taka.
Musamman za ka ga yanayinmu na karkara, in an zo za ka ga to in ka taka wani gurin katanga ba lalle ba ne ko ƙarama ce ba ta ishe ka. Sai su masu aikin wanda suke aikin muke hira da su suka ba mu umarni mu hau sama kamar yadda darakta da shi presenter suka buƙata. Shi yasa aka kawo tsani sai na taka na hau.
Wato ka san shi al'amari yana tafiya ne da zamani. Kuma dama kamar shi ginin tukwane kamar yadda ya samo asali a Dawakin Tofa, to ba a nan ne kawai ake ba, a ƙauyukan Dawakin Tofa ma ana yi da kuma wasu garuruwa. Kuma mun sani iyayenmu na da da kakanni tun asali akan yi ƙaura daga waje zuwa waje. To idan an iya wata sana'a aka tafi da wannan sana'a, kamar sana'un tafi da gidanka ne. Mutane suna tafiya da sana'o'insu kuma su ci gaba da kafa wannan sana'o'i a garuruwan da suka je. Kuma wannan abin alfahari ne, abin nuna cewa Hausawa mutane ne waɗanda suke da sana'o'i na tintini, wanda in muka duba shi kansa tukunyan ma za ka ga ana faɗa tuƙa tuwon ma a cikin tukunya ta ƙasa, wato abu ne na burgewa, abu ne na iyawa wanda mata da yawa yanzu ba sa iya yi.
Alhamdulillah an samu abin da ake so, duk da dai ba mu koma gida mun yi preview ba. Amma dai ga dukkan alamu ina sa ran hotuna na sun sami yadda nake so, kuma sauti ma shi kansa mai sauti ya yi ƙoƙari, dan ni nake sa headphone ɗin ina jin sautin gaskiya in ya saita. Gaskiya an dace. Sai dai matsalar da aka samu kawai ita ce mun ji yunwa da yawa gaskiya.
Ai tana tasiri sosai domin tana faɗakarwa, tana nishaɗantarwa, tana koya mana abubuwa da yawa na zaman rayuwa. Saboda haka Arewa 24 a gaskiya ni duk a tashoshin nan da nake gani har a ƙasar waje za su yi gogayya domin babu bambanci. Domin ina kallon ta ma sai in ga kaman ai ina London ne ko ina America. Domin a gaskiya suna burge ni ƙwarai da gaske.
Mun muna jin daɗin shirye-shiryensu kamar na Daɗin Kowa da Tauraruwa da kuke yi. Duk wannan muna jin daɗin su, kuma muna fatan Allah ƙara ɗaukaka ku. Muna muku murnar cikin shekara guda da kuka yi kafa wannan tasha taku. Allah ya saka muku da alheri.
Assalamu alaikum. Da farko dai Arewa 24, suna na Ahmad Ibrahim Bako. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma sannan shirye-shiryen da kuke watso mana gaskiya muna amfanuwa da su a cikin gidajenmu. Musamman irin shirye-shiryenku na matasa yana taimakan matasa da wani al'adodi da kuke nuna da matasa ya kamata su koya. Na haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya sa a wuce yadda ake yanzu.
Da farko dai kafin na fara cewa komai, Allah ya albarkaci gidan wannan talabijin naku. Ba wai don komai ba saboda yaɗa shirye-shiryen da ake masu amfani da masu ilmantarwa da masu nagartarwa. Muna fata ma su yi fice a duniya da ko su zama na ɗaya a duniya ko kuma su zama na ɗaya a Najeriya. Da farko dai ni sunana Auwalu Muhammad. Ni kuma sana'ata ina sayar da gwanjo ne, kuma sannan ina sayar da sababbin kaya a Ƙofar Wambai kamar yadda mutane da dama suka sani. Sannan kuma abu na biyu, na yi makaranta ta a Sheka Firamare har zuwa sakandare, inda na tafi jami'a, daga nan na je Sa'adatu Rimi, daga nan kuma muke shirye-shiryen tafiya Bayero University insha Allah don kammala digiri ɗina na farko. Sannan kuma bayan haka akwai shirye-shiryen da wannan gidan talabijin yake sawa mai ilmantarwa, mai nagartarwa, wanda da dama ma suna ba da gudunmawa a wannan tasha taku mai albarka. Wannan da wannan ne nake cewa zan ɗan takaita, saboda idan har zan ce zan ci gaba da bayani, bayaninnukan suna da yawa, wanda dai mu dai kawai addu'an mu da kuma ƙudurin mu a kullum wannan tasha tamu Allah ya albarkace ta, Allah kuma ya sa wa abin albarka.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin na wannan mako. Da fatan an gamsu, sannan kuma an ji daɗin irin amsoshin da muka bayar akan tambayoyinmu. Da fatan za a ci gaba da turo mana sababbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari ta wannan shafin namu na zumunta, wato arewa24.com. Har kullum ni ne na kuma mun Usman da ke cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Mun gode.